Ni abin da ya kawo ni a shi ɗan uwa Sheikh Malam Sani Alkanawi, kamar da aka sani, ya samu jarrabawa ta kariya, wanda shine makasudin zuwa na in zo in duba shi, sai kuma yi musadafa, ma'ana ya dace da wannan abin. A sannan mun je mun duba babban malaminmu kuma mahaifi Sheikh Malam Abdulwahab Abu Abdullah, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Daga nan muka ce bari mu zo shi ma a ɗan uwa Sheikh Malam Sani Alkanawi mu duba shi. A Sheikh Malam Sani Alkanawi, muna roƙon Allah ta'ala ya baka lafiya. Abinda Allah ya jarrabe ka da shi na rashin lafiya, Allah ya ɗaga darajarka da shi duniya da lahira. Allah kuma ya sa shi a matsayin kafara gare ka. Kamar yadda muka sani, farko shi Allah idan yana son bayi, to son sa yakan bambanta da irin son da bayi suke ma ƴan uwansu. Bayi idan suna son bayi ƴan uwansu, to ba sa so wani abu mara daɗi ya same su. Amma shi Allah in yana son bayi, ba haka yake mu'amalantar su ba. Da haka manzo Allah yake cewa inna izamil jaza'i ma izamil bala'i. Girman sakamako a wajen Allah yana haɗe da irin girman jarabawar da Allah ya yi maka. Shi yasa ya ce wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman, Allah in yana son wasu mutane, to ibtalahum, jarraba su yake. Da haka ya ce famar radiya falahu rida, wanda abu ya zo masa yadda jarrabawa ce daga Allah, sai yadda Allah ta tabbata gare shi. Wannan yasa ɗalibin wato Abdullahi bin Abbas, Ata ibn Riba, wata rana ana zaune a majalisi ana karatu, sai ga wata mata ta zo wucewa. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce masa: "Ala urika mar'atan min ahlil janna? In nuna maka mace yar aljanna, gashi tana tafiya a doron ƙasa." Sai ya ce: "E, nuna min ita." Sai ya ce: "Hadhihi almar'ati sauda, wannan matar da kake ganin ta baka, atatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ta zo wajen annabi wata rana, faqalat, ta ce: ya rasulullah, inni usra'u, ina ciwon farfadiya, wa inni atakashafu, kuma in ciwon ya buge ni, in na faɗi sai na yi tsirara. Fada Allah ta'ala li an yu'afiya li, ka roƙan min Allah ya bani lafiya." Sai manzo Allah ya ce mata: "In shi'ti sabarti walakil janna, in kina so ki yi haƙuri da wannan ciwon da kin mutu baki da wani sakamako sai aljanna. Idan ko kina so, to zan roƙi Allah ya warkar da ki, amma kuma aljanna yanzu babu tabbas, sai dai ki neme ta ta hanyar aiki." Ta ce ta yadda, inda in za ta mutu da wannan ba ta da wani sakamako sai aljanna, amma manzo Allah ya roƙan mata Allah in ciwon ya buge ta, in ya faɗi, ta daina yin tsirara. Shi yasa za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ifi so al'ummarsa ta yi rashin lafiya kafin mutum ya koma zuwa ga Allah, saboda samun jinya kafin komawa zuwa ga Allah yana ɗaya daga cikin hanyar da Allah ke yi wa bawa tawfiki wajen ya gyara kurakuran da ke tsakaninsa da Allah. Saɓanin mutuwa ta zo wa mutum bagatatan. Dama akwai wanda Allah ya ce sanda mutuwa in dai za ta zo bagatatan ko alkiyama, ta wannan lokacin fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasiya ba, sannan wala ila ahlihim yarji'un, kuma iyalansa da suka baro ba za su koma zuwa gare su ba. To muna roƙon Allah da sunayensa masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, da Malam Kanawi da ire-irensa da ba su da lafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya ɗaga darajarsu da wannan jinya. Abu na biyu, wannan markazi, Markazu Tauhid, wanda a ƙarƙashinsa ake gudanar da wannan abu wanda ya shafi wato abin da ya shafi tallafa ma marayu, wanda yanzu wannan taimako ne muna so ya zamanto kafala. Kafalatul yatim yana da wahala ɗaukan nauyinsa. Idan an ce kafalatul yatim, Shine a ɗauki responsibility na rayuwarsa gaba ɗaya, tun daga abincin da zai ci, inda zai zauna, rashin lafiyarsa, karatunsa, duka ya shiga cikin kafalatul yatim. Idan muka kalli ƙur'ani, za mu ga kusan guri kaso 10 inda ƙur'ani ya raba kuɗi. In ya ce a bara, za ga kusan kaso 9 babu inda Allah ya raba kuɗi baka ga ya ce a ba hadda marayu ba. Allah Maɗaukakin sarki in ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba, sai ya ce wal yatama, sai ka ji ya faɗa ya ce da marayu. In ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba, sai ya ce wal yatama. Allah sai ya faɗi da marayu. Da haka hatta aljanna da Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Da ya kawo maganar ciyarwa nau'i mutum uku, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, sai ya ce miskinan wa yatiman wa asira. Allah sai da ya faɗi da maraya ainihin wato a ciki. Sannan za mu ga yana cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki sai da ya kawo zargi a ciki bayan faɗan ni'ima ta babin a baka jarrabawa ce da kuma a hana ka shi ma jarrabawa ce. Da ya gama sai ce a'a, fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahana. Allah sai ce kalla balla tukrimuna al-yatim. A'a, matsalar shine ba kwa karrama, ba kwa mutunta marayu. Matsalar maraya da iya ƙarfin hali da tunkuɗe shi akan haƙƙinsa, har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mai irin wannan halin kamar ma bai yadda da cewa alƙiyama tana zuwa ba. Allah ya ce a ra'aita alladhi yukadibu bid-din, baka ga mutumin da ya ƙaryata ranar duk wanda ya sai an mai ba. Allah ya ce fa zalika alladhi yad'ul yatim, mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙƙin shi. Allah ya nuna cewa kamar ma fa bai yadda da magana cewa alƙiyama tana zuwa ba. Saboda haka idan dan gaskiya mun samu matsala a wannan ɓangaren, a ba mamaki yanzu a nan garin idan akwai gidan marayu na gwamnati, idan ka je ka bincika da wuya ka iya samun ɗaiɗaikun gidan marayu wanda al'umma ce ta kafa kuma ita take ɗauke da nauyin marayun. Lalacewanmu ta kai ga ba wai mu ɗauko na wasu mu riƙe ba, namu ma wallahi ba ma iya riƙe ba. Mutum zai taso ɗan uwa ne tare da shi ake harkar addini, a fita a je a dawo, a gabanmu matar shi baban zai faɗi a gabanmu, muna ji muna kallo za mu bar matar shi da 'ya'yan shi su wulaƙanta. Wannan ita ce lalacewar da muka yi. So yana da kyau a sani cewa matsalar maraya za mu ga cewa takfili, ku duba ku gani kisar Annabi Zakariya da Nana Maryam. Lokacin da aka haife ta, Allah da ya ce wa kaffalaha Zakariya, Annabi Zakariya ne ya ɗauki nauyin kulawa da ita a matsayinta na mareniya. Kuma fa saboda muhimmancin aikin kula da maraya, da baban benan cikin ɗaliban baban sai da aka zo ma ana ƙuri'a ayyuhum yakfulu Maryam, cikin su wane ne ma zai mareni Maryam, sai da aka je aka yi ƙuri'a tukunna, wanda ya ci ta hanyar ƙuri'a sana aka yadda cewa shi zai ɗauki nauyin kula da ita a matsayinta na marainiya. Mu kuma yanzu Allah ya mana jarrabawa. Idan kana da ƴan uwa wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, In ka bar duniya, in ka ga ana rige-rige ‘yan uwanka akan za su ɗauki ‘ya'yanka su riƙe, wallahi in ba su abu kuɗi ka mutu ka bari. To a lokacin kowa zai nuna cewa wani ɗan uwanmu ne, ‘ya'yansa ‘ya'yanmu ne, da haka mu ne a haƙƙo mu kula da su. Sai ka ga matar da mijinta ya rasu ya mutu ba shi da komai, ka koma ka gani ya ‘yan uwan mijin wace mu'amala suke yi da ita a yanzu, za ka sha mamaki. Ga zaluncin ma waɗanda aka mutu aka ban musu wani abu, yadda wasu suke ƙoƙarin sirib da ciki akan dukiyar su cinye. So wannan dalilin yasa ko ga annabawa guda biyu, Musa da Khidir, daga cikin aikin da suka yi, Allah da ya ce fantalaka hatta idza atiya ahla qaryatin istata'ama ahlaha, da ka suka shigo garin a matsayin su na baki, annabi ya faɗa mana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakun dayfahu, ya kamata su karɓi bakuncin su, su ba su gurin kwana, su ba su abinci. Allah sai ce fa abau an yudayyifuhuma, sai suke karɓar bakuncin su. Da Musa da Khidir suna cikin wannan garin, fa wajada fi hajidaran yuridu an yanqadda, sai suka samu wani katanga, katangan yayin ƙura yana so zai faɗi. Da katangan yayin ƙura yana so zai faɗi, me zai faru? Da Annabi Musa da Khidir da suka yi aikin tsayar da wannan katangan, daga ƙarshe a lokacin ne sai Khidir ya ce masa laushi talattakasta alaihi ajara, a inda ka so ba za ka tsayar da wannan katangan ba sai an biya ka, saboda mutanen da muka shigo garin nan suka yi mana wannan mu'amalar. Kafin su rabu da Khidir zai ba shi amsa ce masa wa ammal jidar, wannan katangar da ka ga na ya aiki, fakana ligulamaini yatimaini fil Madina, wannan katangan ta wasu ƙananan yara ne marayu, wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne, shekaru sun ja, ya fahimci zai koma ga Allah, ba wanda zai ɗauki amanar dukiyar ya ba, sai ya bar amanar ta a hannun Allah cewa Allah ya kula da dukiyar, in sun taso Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu dukiyar. Shine dalilin saboda kada dukiyar ta lalace, katangar ta faɗi, mutanen gari su zo su daka wawa su akan dukiyar. Allah ya turo Annabi Musa da Khidir suka zo suka yi aikin tsayar da wannan katanga ɗin. Da haka ta a taƙaice abin da nake cewa, tunanin da Malam Bahaushe yake da shi, kuma na sha faɗa a munasabobi da yawa, har yanzu mutanenmu ba su yi hankali ba, ba mu yi tunani ba. A nan gurin duk yaron da ka gan shi a matsayin maraya saboda ya rasa uba, babu wanda aka yi signing agreement da mu da muke da rai yanzu cewa akwai wanda ga lokaci kaza da zai kai sai na shi 'ya'yan sun girma sannan Allah zai ɗauki ran shi. Abin da ya zo ma wa'annan yaran yana cikin hikima ta Allah da ya ɓoye mutuwa, cewa ba wanda ya san wani lokaci zai mutu. To in ba masu abu kai ya zo kanmu, to in yana kan wasu, to mu tashi mu tare shi. Duk lokacin da kai tashi bari kai ƙoƙari dan ka tsara mutuncin wani, to Allah zai tsara mutuncinka. Amma wallahi in dai ɗabi'ar mu a haka za a ci gaba, a gaban mu muna kallo wasu su bar iyalansu su tozarta a gaban mu, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ma cikin mu duk wanda ya tafi ya bar iyalan shi sai sun tozarta. In ba ma so iyalanmu, ƴaƴanmu da za mu bari bayan babu mu kas su tozarta, to mu tashi mai iya abin da za mu yi mu hana ƴaƴan wasu tozarta. Allah ba zai bar namu su tozarta ba bayan babu. Amma wallahi in dai za mu bari ƴaƴan wasu su tozarta muna kallon su, wallahi babu wanda yake da garantin cewa bayan babu shi, shi ma ƴaƴansa ba za su tozarta ba. Kuma al'amari na mutuwa al'amari ne na gaibi, ta yadda Allah ya rufe, ba wanda ya san lokacin da zai mutu, bisa ga ƙa'ida na wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu. Magana guda biyu saboda lokaci, daga nan akwai inda za mu je, zan rufe maganganuna da su. Magana na farko shine Wato idan aka ce ga maraya a cikinmu, ya kamata mu fahimci shi marayan da ya taso a wannan tsarin jarrabawa ce gare shi, jarrabawa ce ga society. Allah yana nan ya zura ido ya ga wace mu'amala za a yi wa shi wannan marayan. Wannan shine abu na farko. Don haka ya zamanto ku fahimci wannan kasancewar mutum ya tashi shi ya samu kansa a maraici ba hanya ba ce ta wulaƙanci gare shi, hanya ce ta jarrabawa gare shi ga kuma society. Shine maraicin Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai wallahi ya isa ya zama gata ga duk wani maraya a duniya. Don da hanya ce ta wulaƙanci, Allah ba zai taɓa yadda ya zaɓar wa Annabi biyowa ta wannan hanyar ba. Wannan shine dalilin da yasa kaga Allah yana faɗa cikin ni'imomin da yi masa, ya ce masa alam yajidka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya ba, fa'awa maka tattaro ka muka yi maka makoma. Shi yasa bai gama magana da shi ba sai da ya ce masa wa ammal yatima fala taqhar. Amma maraya Allah ya ce wa Annabi kakka kuskura ka nuna masa fin ƙarfi. Sai ya kamata mu fahimci daga maraicin Annabi za mu gane cewa ya kamata maraicinsa ya zama hanya ce ta gata ga kowane maraya a duniya, a kowane society idan maraya yana rayuwa. Abu na biyu shine wannan tsari da su Malam Alkanawi suka ɗauka ƙarƙashin wannan markazi na ƙa'ida ce na cewa idan kana rayuwa cikin al'umma, musamman idan kana malamin addini, to kullum kar mu ɗauki wato harkar addini kamar yadda wasu suke so su mayar da ita. Dalilin fa da yasa Allah ya aiko annabawa dalilai ne fa guda biyu: dan mutane su gyara alaƙar su da Allah, sannan su gyara alaƙa isu isu. Mutum ya je ya duba rayuwar Annabi zai gani kaf babu inda aka ce Annabi saboda yana annabi kawai alaƙarsa da mutane shine kawai in an karantar da wahayi ya karanta, da ya gama karanta ma mutane ya gaba, da wannan bai da alaƙa da su. A farko farko ran da aka fara wa Annabi wahayi da mala'ika izo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ice wa Khadija, saboda ranar farko ranar ya fara cin karo da mala'ika, ya ce mata lulluɓe ni, ina jin tsoro, ban san me zai faru ba. A ranar ta ce masa kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan, ta ce wallahi har abada Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Saboda na farko ta ce wa Annabi innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci. Sannan na biyu wa taksibul ma'adu, abin da babu na amfani cikin mutane Annabi yakan yi ƙoƙari ya samar da shi. Sannan wa tahmilul kal, wanda ba wanda zai ɗauki nauyinsa kakan tashi ka ɗauki nauyinsa. Wannan fa ɗabi'a ce ta manzon Allah tun kafin fa Allah ya aiko shi, ya sadar da zumunci, sannan ya ɗauki nauyin wanda ba wanda zai ɗauki nauyinsa. Abinda babu cikin al'umma na amfani Annabi yakan tashi ya samar da wannan abin don amfanin mutane. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, sannan wanda aka danne mai haƙƙin shi aka rasa wa zai karɓo haƙƙin, Annabi ya tashi ya fafutuka sai an karɓo mai haƙƙin shi an dawo mar da shi. Sannan wa taqri dayf, kana girmama baƙi. Irin waɗannan ɗabi'un fa ta tattara ta kalla a ranar farko ta ce wallahi Allah ba zai wulaƙanta Annabi ba. Saboda haka ya zama wajibi gare mu tun daga ni mai magana da dukkan wanda yadda shi musulmi ne kuma shi wakili ne na Annabi Muhammad. Dan Allah ka duba ka gani a society da kake rayuwa, al'umma amfana take da kai ko cutuwa take da kai? Idan cutuwa ake yi da kai, dan Allah ka bari ka dawo ka duba ka ga wani amfani za ka yi wa mutane. Kullum ina faɗa yana cewa in Allah ya haɗa ka mu'amala da mutane, ran da babu kai abu biyu za a tuna da kai, ko a tuna alherin da kai ko a tuna sharrin da kai. To yi ƙoƙari duk wanda Allah ya haɗa ka mu'amala da shi, ran da babu kai in zai tuna kai ya tuna alherin da ka mai.
Ba ya tuna sharrin da kamai ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, wannan tsari da su Malam Alkanawi suka ɗauka, kullum ina faɗa, ina cewa ni dai yanzu a iya bincike na da sani na, na rantse da Allah ban san wani abu da yake buƙatar kuɗi ba kamar da'awa. In ka cire yaƙi, yaƙi ne kaɗai wallahi ya fi da'awa buƙatar kuɗi. A ɗan uwa Malam Sani Alkanawi ya sa nan lambobin waya ne, ina nan account ɗin yake, shine nan ku? To sai ka ga wasu suna ta maganganu wai to ban san yaushe ne neman kuɗi don a aikin addini ba ya zama matsala. Sai a wannan society namu wasu ma in sun rasa abin da za su zage ka da shi, wai da wannan za su zage ka, wai ka sa wai account wai kana neman kuɗi. A to idan wannan ne, ashe kenan ba kai ka fara laifi ba, Allah ne ya fara. So nawa Allah ya yi ilani a Qur'ani yana cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai ba Allah rancewa da kyakkyawar rance? So nawa Allah a Qur'ani in ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ya ce anfiqu, ku ciyar. Ashe inda laifi ne ai ilani a ce a kawo kuɗi, da bai kamata Allah ya fara ilani a Qur'ani bai ce a kawo kuɗi, har ma wasu da ba su kawo ba Allah ya ce ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi, da kunan kuɗin nan ana kiran ku ana cewa ku zo ku kawo kuɗi a aikin addinin Allah, amma fa minkum man yabkal, a cikin ku ana samun masu ruwa, kowa ya riƙe kuɗin sheki bayarwa. Wa man yabkhal, Allah ya ce wanda ya ruwa fa inna ma yabkhalu an nafsihi, yayi ma kansa ruwa ne, wallahu al-gani wa antumul fuqara. Don haka a wannan aiki da aka ɗauko, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala daga wannan Allah ya sa ya zamanto wato kwamiti tsayayye na kula da abin da ya shafi al'amarin na marayu, tun daga taimaka musu da abinci har ya zamanto kafala. Kafala da ma'anar in an samu maraya da inda zai zauna, da abincin da zai ci, da karatun shi, da harkar lafiyar shi, duka ya zamanto a kowanne za su ɗauka. Abin bakin ciki, ku zagaye ƙasar nan ku gani, za ka samu gidajen marayu waɗanda ba musulmi ba suka kafa suke riƙe da shi, wallahi ya fi yawa akan gidajen marayu wanda musulmi suka yi mai suka kafa. Wataƙila nan jihar Kano duk faɗinta, in ba na gwamnati ba, na ɗaiɗaikun mutane da wasu suka haɗu suka kafa, wala da haka sai a hankali. Kuma dan Allah, akwai wanda ya sai ya ce jihar Kano ba kuɗi ne? Ba wanda ya sai ya ce Kano ba kuɗi, baka isa ka ce ba kuɗi ba, sawa'un a ɗaiɗaikun mutane ko a'a a mutane gabaki ɗaya. Kuma idan an zo ana maganan irin wannan aikin, in za a yi, ba zira ido ake yi ba a ce mai kuɗi wane shi kaɗai ne. Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar daidai kuɗinsa. Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, wanda aka kukunta arzikinsa talaka ne, Allah ya ce ya ciyar gurgudan abin da Allah ya bashi. Sai ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, saboda Allah ba zai dora wa rai ya ce ta yi abu sai abin da ya bata. Kenan kaga da wanda yake samun kaɗan da na tsakiya da na sama, idan an zo za a yi maganan aikin addini, maganan wasari'u da sabiqu duk yana nan. Anan ne Allah ya ce wa fi zalika falyatana, anan ne za a yi tsere-tsere, za a yi rige-rige. Wannan tunanin idan ana maganan za a yi infaki, za a taimaka, kowa ya kama hannun shi yana jiran sai mai kuɗi wani, dan Allah mu bayin shi. Kowa in an ce ga wani aiki na addini, da na ƙasa da na tsakiya da na sama, kowa ya yi daidai da abin da zai iya yi, saboda neman yardan Allah ake. Saɓanin sahabban Annabi, zaka ga Allah madaukakin sarki cewa la alal ladina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wayancan sahabban idan suka zo za a tafi yaƙi, saboda baƙin cikin ba su da abin da za su bayar dan su ji yaƙi da shi, zaga mutum ya juya ya bi wajen manzon Allah, idanun shi yana zubar da hawaye, saboda baƙin cikin infaki ya taso, shi bi da abin da zai ɗauka a baya. Don haka ina kira zuwa ga jama'a, Irin waɗannan guraren nan ne wanda ya kamata a kawo kuɗi. Babu ruwanka in ka ba da kuɗi, maganan an yi aiki, maganan an ci, wannan bai dame ka ba. Kullum ina faɗa, ina cewa malaman Kiristoci da malaman Yahudu, ba da shaida ta ba, da shaidar Allah. Allah ya ce inna kathiran min al-ahbari war ruhbani, da yawa daga cikin malaman Kiristoci, Allah ya ce wa la yakuluna amwalan nas bil batil, wallahi suna cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Wannan ba bai buƙatar binciken wani, Allah ne ya ce suna ci kuma ta hanyar barna. Amma dan Allah, tare da cin da malaman suke yi, kaga idan malaman sun yi kira sun ce a kawo, mabiyan su ce ba za su bayar ba. Kuma yanzu da za a yi kira a ce a tara kuɗi nan ɓangaren a tara, a ina kake tsammanin za a fi tara kuɗi? Magana ta Allah ya saka da alkhairi. Da haka wannan markazin tauhid da ake ƙoƙarin kafawa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya tabbata. Tunda ba a riga an buɗe account ɗin ba, ina jira duk da wannan markazin ya buɗe account, musamman abin da ya shafi ɓangaren marayu, in Allah ya dani ne mutum na farko da zan fara saka gudunmawa a ciki. Magana ta ƙarshe, su yara zan yi nasiha gare su. Abinda Bahaushe yake cewa babu maraya sai rago. Ni da na tsaya gaban ku nake magana yanzu, ko da mahaifina ya bar duniya ban wuce shekara 8 a duniya ba. Kuna fahimta? So kullum ina faɗa ma wasu wanda muke tare da su, mu wasu matsaloli suka taso wa mutum, musamman ma ta fuskar karatu, zan ce musu ni da ina la'akari da wai sai wani ya taimake ni in taimake, da ba wanda zan taimaka a duniya. A iya tasowa ta har Allah ya mai da ni abin da ya mai da ni, ni ban san wani ɗan adam ƙwaya ɗaya ba a doron ƙasa da in ina da matsala nake iya zuwa in kai mai ko ta nawa ce a baya mu. Amma yanzu abin ya wuce, ya zama labari ko bai wuce ba? Yasa ko mata ne da miji suka zo wajena suna rigima akan yaya, haka nake faɗa musu, in ce ku yi haƙuri, mu ga irin yanayin da muka taso. Kuma wani lokaci idan Allah yana nufin ka da alheri, sai ya sa ka taso a rayuwar da take tana ɗauke da ƙalubale. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa ku ga hatta shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa shi a tsarin rayuwa ya taso a kanta. Shi yasa kafin ka ga ɗan adam ɗin da Allah ya jarrabe shi ya shanye wa jarabawa a duniya kamar Annabi Muhammad, wallahi da wuya. Ya zo tun yana ciki, kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifinsa. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya ɗauke mahaifiyarsa. A wannan wajen duk cikin wanda ya girma da mamansa da babansa, ai ya san irin gudunmawar da iyaye ke kawo wa ɗa lokacin da ɗa ya nemi ɗauki. Amma ka tuna wannan fa mutumin ƙwaya ɗaya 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 shine wanda aka ce Allah bai da kamarsa sama da ƙasa, amma kuma Allah ya hana shi wannan abin tun kafin ya zo duniya aka ɗauke mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6 aka ɗauke mahaifiya. Wanda yake kula da shi Abdulmuttalib yana da shekara 8, kakansa aka ɗauke shi. Tunda a al'ada idan kana da uwa da uba, idan iyayenka in suka mutu sai ka ga san da kakannin ke wa'incan uwa da uba naka, yanzu sai ƙaunar sai ta dawo kanka. To yanzu ba mahaifin Annabi, ba mahaifiyar Annabi, sai kakar, sai ƙaunar Abdulmuttalib yana da shekara 8 shi kuma Allah ya ɗauki manzon Allah. Saboda haka in ka karanta littattafan tarihi kakaf, za a ce ko da mahaifin Annabi ya bar duniya Abdullahi, walam yatruk lahu shay'an min al-mali, bai bar wa Annabi ko sisi ba. To shi yasa ya zamanto Nana Khadija da yazo ya aura, a shekarun da yake buƙatar gudunmawarta Allah ya ɗauke ta. Duka ‘ya'yan da Annabi ya haifa kakaf guda shida ko guda bakwai, Nana Fatima ce kaɗai Allah ya ƙaddara Annabi zai bar duniya ba ta, amma duk ‘ya'yansa guda bakwai da haifa ba wanda ba shi ya rufe su da hannunsa ba. Saboda haka ku fahimci wannan abu guda uku a matsayinku na yara. Allah ya taimake ku, ya taimaki wanda za su kula da lamarinku, ku tsaya a kansu. In gari ya waye, Yaro ya zama ko yana da alaƙa da karatun boko ko karatun addini ko wata sana'a. Duk abin da yaro ya shiga in ba wa'annan ɗayan ukun ba, to ba zai taimake shi a rayuwa ba. Ragowar malamai da 'yan uwa na wannan unguwa da suka haɗu da shi Sheikh Malam Sani Alkanawi ake ta wannan aiki, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa a yi musharaka cikin ladan. Yadda za ku yi ƙoƙarin kula da damuwa da ɗauke matsalar wasu da kula da bayan wasu, kuma Allah ya kula da bayan ku sanda kuke da dama da sanda ba ku da dama. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Shi kuma ɗan uwa Malam Sani Alkanawi, Allah ya ƙare shi da lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. A yi haƙuri na tsawaita bayani, wannan shine abin da zan faɗa. Na ga an yi abinci kusan pickup guda ɗaya wanda za a raba, kuma ina bibiyar wasu abubuwa, na ga hadda saniya da wasu abubuwa wanda mu ma insha Allah shekara mai zuwa, ko da ba marayun ba ne, a munasabar sallah ƙarama ko sallah babba, don Allah da za mu koyi da shi ɗan uwa Malam Sani Alkanawi, da mu fara yanka shanu don rabawa bayan Allah da taimakon su. Allah kuma ya taimake mu. Nagode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.